Bai dace ba ga mummune su ce kowa zai bazama ya tafi neman ilimi. Kowa sai ya zama mahaddacin Qur'ani, kowa sai ya zama muhaddisi, kowa sai ya zama fakihi, kowa sai ya zama komai cikin ilimi. Ba za su iya yin wannan ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum, ina ma a ce a kowane adadi na mutane a samu ta'ifa, wani kaso, liyatafaqahu, su za su fita neman ilimi dan su je su koyo, liyatafaqahu fid din, su koyi fiqhun addini, waliyunziru qaumahum, dan idan sun dawo garin su su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilaihim, wato idan sun dawo gare su, la'allahum yahzarun. Kaga sai ayar take nuna a nan garin idan muna da masani a babin qira'at, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koya musu ilmul qira'at, adadin da ya iya wadatar da sauran. Idan muna da masani a babin hadisi, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koyar da su dan a samu adadin da zai iya gamsar da sauran. Idan babu a nan garin, dole mu 'yan nan garin mu tura wani ya je ya koyo ilimin hadisi, wani ya koyo ilimin qira'at, wani ya koyo fiqhu, wani ya koyo lugha, wani takhassusun sa tafsiri, wani takhassusun sa usulul fiqh, dan idan sun zo sai sauran su koya a wajen su. Amma a ce su duka kowa ya rufe kasuwa, mai aikin gwamnati ya daina, mai aikin likita ya daina, injiniya ya daina, kowa ya daina, kowa ya tafi kiskadi sai ya haddace Qur'ani. Allah ce ba haka ba ne ba. Ba yadda za a kowa ya je haddace Qur'ani. Eh, wane ya haddace, wane ya haddace, wane kuma yana da tilawar izu 2 ta wadatar. Injiniya mai tilawar izu 2, injiniya mai izu 4, mai izu 7, mai izu 10 ya wadatar. Lauya gogagge wanda zai tsaya ya kare yan uwansa musulmai idan za a zalunce su, ga tilawarsa ta izu 20, izu 30 ya wadatar. Ba ce sai ya haddace gaba ɗaya ba. Idan ka ce shi hafizin sai ya zama lauya, ya zai ya zama? In ka ce shi lauyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce injiniyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce kuma hafizin ya zama injiniya, ya za a iya zama? A iya samun wani Allah ya masa baiwa, gashi likita ƙwararre, medical doctor, sannan hafizin Qur'ani. Wannan ɗaiɗaiku ne, zakka ce ɗaya cikin dubu, ko ba haka ba? Ka samu wani ƙwararren injiniya ya haddace Alƙur'ani, ka samu wata ƙwararriyar likita, gynec doctor, wadda za ta duba mata musulmai a asibiti, ta haddace Alƙur'ani, ko tana da izu 30 ko tana da izu 40. Wannan a iya samu, ba a ce an kore ba, amma ba za ka wajabtawa ba kowa sai ya zama haka. Shine ayar take magana akai. Lalle a samu ta'ifa li yatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Kaga wannan su sun ɗauki ayar cewa ka ba kan jihadi take magana ba, ayar tana magana akan neman ilimi ne. To kuma yana daga cikin mu'jizar Alqur'ani da muka yi mata fasarar farko kowa ya ji na'am, eh tayi. Da aka yi ta biyu ma kowa ya ce na'am, na'am, eh tayi. To mu'jizar Alqur'ani kenan, saboda fasarar farkon daidai ce, ba kuskure ba ne ba. Fasara ta biyu din ita ma daidai ce, ba kuskure bace ba. Kowace akwai wani adadi na sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina akan ta, kuma ba cin karo suke da juna ba. Fita jihadi baya cin karo da neman ilimi, neman ilimi baya cin karo da fita.